The seeds of those difficult but
Tushen wahalhalun da muke fuskanta a yau sun fara haifar da ɗa mai ido. A yunkurin sake fasalin haɓakar tattalin arzikinmu, mun kawo ƙarshen tallafin man fetur da kuma mabambantan farashin kuɗaɗen ƙetare da ke yaudarar tattalin arzikinmu, inda tsiraru kaɗai ke amfana.
Benefiting only a tiny minority. We are racing against time.
Muna ƙoƙarin cimma lokaci, dole ne mu samar da gine-ginen da muke buƙata tare da gyara waɗanda suka lalace, sannan mu gina makarantun da 'ya'yanmu za su hallara da kuma asibitocin da za a kula da mutanenmu. Dole ne mu yi tanadi ga al'ummar da za ta zo nan gaba. A yau ba mu da isasshiyar wutar lantarki a masana'antunmu da gidajenmu, ba mu da albarkatun da za mu gyara hanyoyinmu ko kuma gina tashoshin jiragen ruwa da kuma filayen jiragen sama da za su riƙa gogayya da na ƙasa da ƙasa. Kuma abin da ya haifar mana da haka shine mun gaza zuba jari gomman shekaru da suka gabata. Yanzu gwamnatinmu na ƙoƙarin maido da komai kan seti.
To repair our deteriorating roads, building seaports, railroads, and international airports comparable to the best in the world.
RFI.